Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Ma'azzam yake shure-shuren mutuwa na gubar da ya sha a ruwa, wanda muƙaddar ne ya zuba gubar a cikin ruwa, wanda kuma nan take Ma'azzam ɗin ya ce gagarin kunan dama an ce ɗan hakin da ka raina, domin kuwa muƙaddar dai ɗan baiwa ne, tunda shi ne ya zamo ajalin Hajiya Uwale da kuma Ma'azzam. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A ɓangaren Fatima kuwa, ga ta nan dai a zaune suna ta sheƙe soyayyarsu da Lukman. Tana jikin Lukman ɗin bayan sun dawo daga duniyar jin daɗi, ba kaya a jikinsu, yana ta murza nufin ɗinta yana mata shagwaba. A maimakon ita da aka sani mace ce za ta yi shagwaba a gun namiji, a'a, shi Lukman ɗin shi yake mata shagwaba son ransa. Faɗi yake, "Mai madan, zan yi fatafiya, za kuma in daɗe, don Allah kada ki hana ni, dan na san ba kya son na yi nesa da ke." A firgice kuwa ta kalle shi ta ce, "Haba my look," haka take ce masa, "har ina zaka je da zaka daɗe hakan? To kwana nawa zaka yi, kuma me zaka je yi?" Yayi dariya ya ce, "Waɗannan tambayoyi haka mai madan, ai sai in kasa amsawa." Ta yi masa banza, bata saki fuska ba dai, duk fara'arsa ta san ya so ne ya hilace ta don ya tafi ya barta da kewarsa, ita kuma ba inda za ta bar shi ya je. Ya sake matsaita a jikinsa yana faɗin, "Dubai zan je mai madan, wani aiki zan yi a can, kuma mahaifina ya ce dole ne in tafi saboda aikin kamfani ne. Duk wata suke ba da 100,000 idan kai aikin, wanda kuma a wata 6 kana yi sai ka dawo ɗaukar 250,000, amma kafin ka tafi za ka ba da 180,000 ne. Wannan ma hanya ce aka yi mana. Kin ga gara in tafi da dai zaman nan da nake yi ba aikin yi, gashi muna son mu yi aure, kin ga aure ba aiki ai akwai babban matsala." Ta haɗa rai, "Kaga, tun wuri ma ka soke wannan maganar, dan ban amince da ita ba wallahi. Ni na zaci ma zuwa zaka yi wata ƙasar ko jihar ka yi kwanaki ka dawo mu je tare kawai. To ashe ma ba tafiya zaka yi ba kamar yadda ka ce a farko, ce min kawai zaka yi hijira, zaka yi daga jihar ka ka koma wata ƙasar da zama, dan zama zaka yi dindindin na sani, tunda sai ka yi shekaru kafin ka dawo. Ni kuma kana tunanin zan zai zaman jiran ka ne?" Ta hau girgiza kai tana faɗin, "Wallahi in dai ka tafi to ka sani ba ni ba kai, dan ba zan iya jurar rashin ka ba wallahi, wani zan sake." Take haɗa ransa saboda yana da matuƙar zafin kishi, gashi yana masifar santa. Jin ta ce za ta sake wani, ya mararece ya ce da ita, "Kada ki sake faɗin haka, kuma kin san fa ina son ki. Kawai a bar maganar, na fasa tafiya saboda ma mahaifina ne ya takura ne, shi yasa ma na faɗa miki, kuma tunda baki amince ba na haƙura da zuwa, amma fa ki sani ba zai taɓa bari na ne ya aure ba, sana'a babu." Ta yi murmushi ta ce, "Wannan ba wani abu ba ne, zan baka jari ko na 200,000 ne, dama duka duka kuɗin account ɗin nawa 600,000 ne. Zan kuma baka mota ɗaya daga cikin motoci na, sai mazauni kuma zan baka takardar gidana ka siyar, in yaso sai mu sai madaidaici ko kuwa self contain wanda za mu zauna." Da saurin sai ya hau gida kai, ganin Allah ya kawo masa hanyar samun sa a kusa, dama akwai mugun kudurinsa a kanta. Ya sakalo hannunsa a kugunta yana kisin ɗin leɓanta yana faɗin, "Na gode tawan, gaskiya na yi dacen matar da take so na, insha Allah sai na cika miki alkawari." Ta rungume shi tana faɗin, "Ina son ka my look, I love you too much." Tun daga wannan lokacin ta sake sakar masa dukiyarta, hatta ATM ɗinta yana gunsa da cek ɗin kuɗi. Ta bashi mukullan motarta ta farkon da ta fara hawa, dama ajiye take bata fiye.
Fita da ita ba, tunda Alhaji Hamza ya bar mata benza ɗinsa. Duk shirin Lukman a kanta bata gano ba, domin a ɓoye yake ta shirye-shiryensa na tafiya Dubai ɗin, bai fasa ba. Haka kuma motar da ta bashi ba ita yake hange ba, benza ɗin da take hawa yake so ya mallaka a gunta, saboda ya san yadda ake ganin mutuncin wanda ke hawanta, aƙalla kuɗinta yana kaiwa miliyan 25 ko 30. Shi ko dama ɗan fafa ne, tunda ya haɗu da Fatima ya canza wa abokansa, yake musu gani gani saboda yana samun kuɗi, ya ma fita a sabgar su, su kuwa ido ne nasu saboda suna da labarin abin da yake yi. Abu na farko da ya fara yi, ganin sauransa kwana 3 ya tafi, sai ya kai motar da ta bashi ya siyar, ya je ya karasa biyan cikusan kuɗin da zai biya na jirgi da zai tafi Dubai ɗin. Da ta tambaye shi ina motar, sai ya ce mata tana gurin gyara. Ta ce masa, to ba sai ka je ka ciri kuɗin gyaran ba a yau, tunda ATM na gurin ka? Yayi mata godiya yana kallon ta yana dariya. A zatanta dariyar faranta masa da ta yake, bata zaci dariyar mugunta ba ce. Lukman kenan, mugun mutum ne, sani ne bata yi ba, domin hatta gidan da take ciki ya je ya siyar har an bashi kuɗin cash, ana gobe zai tafi kenan, ya je ya ajiye su a bankin da ya buɗe sabo. Da yake ta san da zai sai da gidan saboda za su siyi wani ita da shi. Ko da aka zo duba gidan masu gidan, hankalinta bai kawo komai ba, tun daga yanda suka yi, kuma ta yarda da shi 100%. Ranar da zai tafi kuma ya gama duk wani shirinsa a kanta, ya je yi mata wayo, ya ce zai je ɗaurin aron abokinsa Katsina shi da wasu abokansa, ta bashi aron motarsa tunda ta fi tashi girma da allowance, kuma ta fi tashi kyau. Bata kawo komai ba, ta bashi har da masa fatan alkhairi, wai Allah ya da mata da shi lafiya. Bata san cewar yau ce ranar ganinta da shi na ƙarshe ba, daga shi har motar tata. Haka kuma bayan awa guda da tafiyarsa, sai jin alert ta ringa yi ana turo mata na wai kuɗinta yana fita na ɗaruruwa. Take hankalinta ya matuƙar tashi na ganin an wawashe ta. Tana kallon saƙon na ta shigowa, duka kuɗin cikin account ɗin an kwashe mata. Ta ɗora hannu aka ta ringa ihu domin an taƙaice ta. To waye yi mata hakan? Bata kawo ma Lukman ba ne, ta ma manta da ATM da check ɗin na hannunsa, ta kuma manta da ta faɗa masa iya adadin kuɗin ciki. Aiko dai Lukman bai rage ko sisi a ciki ba, yana gama fitowa da kuɗin ya tura su zuwa account ɗinsa, ya bar bankin yana mai farin ciki, hankalinsa kwance, yana murnar ya zama mai kuɗi a yau. Da yake ya kashe wayarsa, shi yasa ma bai damu da ita ba ko tunaninta bai yi ba. Shi kam hango daular da zai shiga kawai yake yi, ba ta ita yake ba. Ya san ta yadda ta samu kuɗin, ya san kuma za ta iya samun wasu a gaba, dan ma ya raba ta da mai bata, da yake daga shi har itan ba su san Alhaji Hamza ya mutu ba. To wannan kenan. A ɓangaren Alhaji Ibrahim kuwa, yana cikin wani hali domin Allah ya ɗora masa san muƙaddar da ya ga da gasken da yaronsa ba zai dawo ba, sai ya saka 'yan sanda da su yi masa bincike a ko ina, ya sa maƙudan kuɗaɗe. Haka ya ringa raba wa jami'an tsaro kuɗaɗensa da kuma malamai wai su yi addu'a akan Allah ya bayyana masa yaronsa. Ita kuwa Hajiya da Yaluwa, mariƙiyarsa, da abin ya yi mata yawa, sai ta sa malamin ta yi mata bincike. Aiko dai malamin ya gaya mata cewar da sa hannun wata ta damar tata, amma akwai namiji makusancin alhajin shi ma a cikin lamarin. Take zargin Hajiya Deluwa ya ɗarsa akan Hajiya Uwale, wacce dama ta yi kwana da kwanaki bata sa ta a ida ba. Da ta ce wa alhajin da maganar, tuni shi ma zarginsa ya tsaya akan amintaccen yaronsa, wato Mu'azzam, domin shi ma ya ga bai fiye ganinsa ba a kwanakin nan. Tuni kuwa ya bada lambar Mu'azzam akan a yi masa tracking ɗinta, wai a ga yana ina, saboda an kikkira bai ɗaga ba. Take kuwa ana binciken aka gano inda yake, cikin wani GRA ne da ke can bayan gari wanda babu gidaje a unguwar, a gefen titi aka yi gidajen wanda har da dajijjika a unguwar. Shi kuwa yaro Muƙaddar, a lokacin da suke can suka gano gidan, tuni kamar an tsinkare shi ya miƙe ya fito daga gidan, ya nausa hanya, ya ringa tafiya kamar ana nuna masa hanya. Tafiya kawai yake yi, ko takalmi babu a kafarsa, yana tafa yana yan kalle kallonsa. Ya fita da awa guda ne jami'an tsaron da aka turo wanda suka gano gidan suka bayyana unguwar, kuma suka gano gidan cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Kofofin gidan a buɗe suke, daga ta ƙofar shigowa har ta falon. Haka suka shiga da bindigu a hannunsu tare da shirin kota kwana. Suka ja suka tsaya ganin mace a kwance akan doguwar kujera ta sandare, baki buɗe, alamar ma babu rai a tare da ita, ga kumfa na fitowa ta bakin. Suka kalle ta tare da mamakin ganin ta a haka, suka kuma tsallake ta suka shige ɗakin da ke falon a ganinsa da suka gani a buɗe. Nan ma sun yi mamakin ganin mutum a kwance shi ma da alamar babu rai a tare da shi. Gashi da fara na fita a bakinsa, sai wani kumfa take fitowa. Sun tsorata su kansu da wannan lamarin. Sai dai yaron da Alhaji ke nema ido rufe ba su gan shi ba, amma dai sun ga Takalmin yaro a ɗakin. Take suka kira Alhaji, suka rattaba masa komai, suka ce masa basu ga yaro ba sai takalminsa dai. Suna tunanin kuma matar da yaronsa Ma'azzam su ne a gidan, amma basu tara su da rai ba. Ai Alhaji Ibrahim faɗuwa ƙasa yayi sumamme, sai ɗaukar sa aka yi zuwa asibiti. Su ko waɗannan jami'an sun suka kwashi gawarwarkin Ma'azzam tare da Hajiya, suka ɗauka suka yi gaba tare da ɗauko takalmin Muƙaddar saboda su nuna wa Alhaji don ya tabbatar dan nasa ne ko ba nashi bane. Wannan kenan, mu je zuwa. A ɓangaren gidan malam kuwa an samu kwanciyar hankali, haɗin kai kuma ya samu a junansu, domin kwana suka yi samarin a ɗaki guda ana shan hira na junansu na yaushe gamo. Mahfuz na ta basu labarin rayuwarsa a gidan sabon uban da ya yi, wato Alhaji Sani. Su ma labarin komai da ya faru bayan tafiyarsa suka bashi, ya ringa jin tausayin malam da su inna, ga kuma labarin da suka bashi na irin talaucin da gwagwarmayar rayuwar da suka shiga a baya. Mahfuz ya ce, gaskiya a labarin da kuka bani, mama tana ɗaya daga cikin mutum mai mahimmanci a rayuwarku, tun da gashi a sanadin kuɗin da ta bayar na gadonta da ta saka a kasuwar aka siyar aka baku kuɗin registration har kuka gama karatunku cikin sa'a, gashi har kun samu aiki. Ina taya ku murna, ina kuma ƙara kiran ku da ku riƙe mama sosai da kyau da ahalinta, sannan ku kyautata mata a gaba, ita da abokiyar zamanta. Aliyu ya yi saurin faɗin, abokiyar zama ko 'yar uwa ta jini? A yi mu kan mama ta gama mana komai, kuma sai dai mu kira ta da 'yar uwa a gun innarmu. Suka sheke da dariya. Mahmud ya ce, aiko dai kam, domin tamkar jini ɗaya suke da ka gansu. Ni kam a saboda irin zaman su da yake wakana burge ni yake, ni ma sai na ji ina son yi mata biyu a gaba. Gaskiya ina so in ga mata na ni ma kansu a haɗe, tabbas zan yi fahari da hakan. Suka yi masa ƙuri suna fara'a. Aliyu ya ce, kai, ni kan bani da wannan ra'ayin, ɗayar ma Allah ya bani ikon riƙewa idan na samu. Suka yi dariya. Mahfuz ya ce, haka ni ma ba zan taɓa yi wa 'yar ƙanwata kishiya ba, wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina, tunda ta riƙen alƙawari ni ma zan riƙe nata, babu wata sai ita. Faruk da ya tagumi ya ce, ni kan ban san matsayina ba ma, amma tabbas idan har Mansura ba ta yi min ba, to ina kan layin Mahmud, domin ni ma zan iya ƙarin aure saboda ba zan ɗauki rainin mace ba, don haka ni ma dai kila wakala. Mahfuz ya dafa shi ya ce, dan uwa, shakurminka, wallahi ina da tabbacin zaka dace, domin in dai mace na son ka tabbas za ta yi maka biyayya kuma za ta so abin da kake so, za kuma ku zauna lafiya kalau. Faruku ya ce da Mahfuz, yo kana da tabbacin za ta so nin ne? Mahfuz ya ce, ƙwarai ma kuwa, saboda ina da labarin Mansura tana da son namiji kyakkyawa, kai kuwa duk kyanmu da gayunmu kafi mu, ai kafa ahalin malam babu baya, balle kai da ka kere mu ma a kyau. Ya faɗa yana dariya da raha a ransa. Aliyu ya ce, ƙwarai ma kuwa dan mama, ka fi kowa kyau a gidan malam, tabbas na hango irin san da Mansura za ta yi maka, kuma na hango dacewar ku tunda an ce ita ma beauty ce. Kai dai ka yi addu'a kuma ka kwantar da hankalinka dan mama, domin wanda duk yayi biyayyar iyaye tabbas baya taɓewa. Yana dira zancensa Mahfuz ya ɗauka da faɗin, wannan haka yake my bros. Suka tafa suna kallon Umar da ya zuba tagumi, zuciyarsa dai ta ɗan yi sanyi ba kamar baya ba, da yake jin zugin abin baya ma yanzu da ya ga 'yan uwan nasa suna ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan abin. Da yake a gobe za su yi tafiyar da malam ya ce musu za su haɗu su je Kano gidan Alhaji Zakari don tambayar auren Mansura wa Faruku, shi yasa da sassafe suka fara shirin tafiya, ko keɓewa da Khadija Mahfuz bai samu damar yi ba. Haka malam na gama shiri suka firfito suka nufi mota domin tafiya. Su inna da mama da Khadija suka fito zaure suna musu fatan alkhairi, suna musu a dawo lafiya. A gefe guda kuma Fatima ihu take yi tun karfinta kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwa, har da tumaminta, amma mutan gidan duk suna nan suka yi banza da ita. Dama haushinta suke ji na yadda ta fi su kwastomomi, ta fi su fantamawa, ga iya wanka, su kuwa karamar harka suke yi. Matsalarsa a kullum da ita ba ta bari su kawo ƙato har cikin gidan. Yanzu ma ba daɗewa ta gama cin mutuncin wata karuwa a cikin su, wato Lamsu Cika, akan ta kawo maza har biyu a cikin rana guda. Da Fatima ta ga kuka ba zai bulle mata ba, sai ta hau shirin zuwa banki domin ta je ta yi complain, kuma tana so a gano mata wanda ya yi mata hakan. Ta gama zura doguwar riga kenan, sai kuma wani tunani ya zo mata, ta tsaya cak da ta tuno ATM ɗinta na hannun Lukman, sai ta yi saurin ɗaukar wayar ta ta kira nambar shi, ta ji ta a kashe. To ina za ta ce ta nemo shi? Sai ta tuno wani abokinsa da take ganin sa a tare a koyaushe a club, gunsa ya kamata ta nufa don ta ji ko Lukman ɗin ya dawo daga ɗaurin auren da ya ce musu zai tafi Katsina. Ta ɗauko jakar.
Ta hannu saboda akwai kuɗi a ciki, dole ne ta fita da kuɗi tunda ma ba mota a hannunta, dan sahu za ta hau dole. Tana fitowa tsakar gida haushi ya cika ta da ta ga dukkanin su matan gidan suna nan ashe, amma suka yi banza da ita, ba su leko sun ga kukan me take yi ba, kuma ba su dago ido sun kalle ta ba. Ta tsaya a tsakar gidan tana yi musu kallon banza, sai kuma jin sallama suka yi na wasu maza guda biyu sun shigo har cikin gidan suna muzurai. Fatima ta kalle su a wulakance, ta yi zaton suna ɗaya daga cikin kwartayen karuwan gidan. Ta ce musu, ko kuma daga ina, su waye ku da za ku shigo min har cikin gidana ba izini? Magidancin ciki ya kalle ta ya ce, baiwar Allah, mun zo ganin gidanmu ne. A firgice Fatima da tsiwa ta ce masa, kai mahaukaci, ina gidan naku yake? Maza gyara kalaminka, ni ce nan mai gidan, ina da tabbacin komai, yanzu haka takardan gidana tana gona, sannan wanda ya sayi gidan ma yana raye, zai min shaida ko a kotu ne. Mutanen suka yi dariya tare da nuna mata takardar gidan, suka ce kuma sun siye shi ne a hannun Lukman. Ta karɓa ta duba, kirjinta ya hau bugawa ganin itan ce kuma original ma kuwa. Sai ta tuno ta baiwa Lukman takardar dan ya siyar, kuma kafin ya tafi ma wasu sun zo duba gidan, amma bata san har ya saida ba tunda bai gaya mata ba. Jikinta a sanye ta mika musu takardar, domin a gunta babu ko photocopy balle ta ba da bayanan da za a yarda da ita. Gashi ta sake kiran wayar Lukman din ta ji a kashe, muryar ta a sanye ta ce da su, naji ku yi haƙuri, na manta ashe na saka gidan a kasuwa, ban zaci wanda na baiwa takardar gidan ya siyar din ba. Yanzu dai me kuke buƙata? Wanda ya sayi gidan ya ce mata, dama mun zo mu ga tsarin gidan ne, idan mun ga za mu iya barin su a haka to mu sa haya, to ba laifi, in ma bai mana ba mun zo mu gani ko za mu canza tsarin sa ne. Ta wuke da kai tana faɗin, to amma tun yaushe kuka sayi gidan, kuma kun bashi kuɗin ne ko ba ku bashin ba? Eh, yau kwana 2 da muka yi ciniki da shi, sai jiya da daddare na tura masa kuɗin ta account ɗin da ya bani. Ta kama baki tana mamaki, amma bata nuna musu damuwarta a fuskan ba. Ta ce musu, to yayi kyau, sai dai ina neman alfarmar a bamu sati 1 zuwa 2 kafin mu tashi, tunda na ga kamar da wuri kuke son gidan ko? Wanda ya siyi gidan yana murmushi ya ce, ai na ma ba ku wata guda, ba wani matsala. Suka yi sallama da ita suka tafi. Duka karuwan nan sun ci komai kuma cikin su ya ɗori ruwa, saboda sun san zaman Bati ya zo ƙarshe. Ita kuwa Fatima juyowa ta yi ta kalle su tana faɗin, to kun dai ji na sai da gida, sai ku hau shirin tashi, saboda ni ma tashin zan yi da zaran na sayi wani. Kunnen ku dai ya jiye muku notice ɗin da aka bayar, don haka sai ku kama gaban ku, tunda ba gidan Ubala bane ba, banzaye maha'inta marasa mutunci da kara. Tana gama faɗin hakan ta ja musu tsaki ta fice ta bar su da tarin takaici. Fatima tana fita ta tarɗan sahu ta hau sai club ɗin da take zuwa inda suke haɗuwa da Lukman. Ta yi sa'ar samun abokin Lukman ɗin wato Kebi, wanda shi ma yana ganin ta ya hau fara'a. Bayan sun gaisa hankalinta tashi ta ce masa tana neman Lukman ne. Kebi ya hau mamaki yana faɗin, a'a, kina nufin baki san da tafiyarsa Dubai ba? A razana ta ce, Dubai kuma Kebi? Anya kuwa kwanaki fa ya ce min ya fasa zuwa, ko dai baka ji daidai ba? Ni fa ce min ya fasa tafiya, jiya ma muna tare da shi, bai faɗa min zai je Dubai ba, ya dai ce yau za su Katsina ɗaurin aure, har na bashi mota ta aro ya tafi da ita. Kebi yayi dariya da ya gano Lukman wayo yayi mata kenan. Ke Fatima, ki dawo hankalinki tun wuri, domin Lukman ba Katsina ya tafi ba. Yanzu haka na san jirgin su ya sauke su ma a Dubai, ko kuma yana dab da sauka, saboda tun sassafe ya ce min zai tafi. Motarsa da kika bashi kuma ya saida wa wani abokinmu, ban san ma ya karɓi takin ba, amma dai maganar gaskiya Lukman ya tafi Dubai, watakila wayo yayi miki ne. A gurin ta durkushe tana kuka tana faɗin ta shiga uku ta lalace, Lukman ya taƙaice ta, gashi bata san gidansu ba.
Sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Love Hunting S&S, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.